Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Kowa ya ci bashin kuwa, wallafar Nabila Dukko, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙafa suka taka inda direban ya wuce da motar zuwa inda aka tanada domin ajiye motoci. Dadi ya ce, "Arham, ya jikin Zaitun ɗin? Bari mu fara biyawa ta wurin Nanna kafin mu shiga gida." A hanya fira Daɗi yake yi da 'yan uwan shi har suka shiga sashen na Nanna. Sun same ta zaune saman kujera, Mima kwance saman ƙafafuwanta. Sai sangarta da take ta zuba mata. Nanna sai ake rarrashin ta take yi tare da goge mata hawaye. Ganin su Daɗi ya sa Mima ta tashi tana gaida su, jikinta har tsuma yake. Domin ta ga abin tsoron ta ya Arham, sarkin mugunta. Daɗi Bashir ma ba baya ba, san baya wasa da abin da ba na wasa ba. Simsim ta wuce daga falon kamar munafuka. Nana kuwa gyara zama ta tana amsa gaisuwar 'ya'yanta tare da musu barka da dawowa, fuska ta ɗauke da murmushi. Arham ya gaishe ta ce, "Ka ajiye gaisuwar mai sunan malam, har ni Rumana uwar 'yan boko za a yi tsiya? Ai duk da 'ya'yana ba su wulaƙanta ni ba, babu ɗan tattasai da attarugun uwa da zai min wulaƙanci." Dariya Abba Sabi ya ce, "A yi haƙuri Nanna, yau kuma mutumin naki ne, to kai kuma Arham sai ka kiyaye, kar ka ƙara ɓata ran uwar manya." "Ai baka sani ba Sahab, wallahi yaran nan ba su kyautawa. Yanzu sun raina ni dan ganin ba ku cika zama a gari ba. Shikenan ba su jin magana ta, kuma kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Tunda uwayensu mata sun ɗaure musu gindi sun manta halaccin da na yi musu a baya. Kashi da fitsarin 'ya'yansu da tumbuɗi duk ni ce. Amma ɗan adam butulu, yanzu duk sun mance, kowa ya koma sashen su. Sai an ga dama ake leƙo ni. Kun ga yau babu yadda ban yi da mai gida ba." Ta nuna Arham da yatsa. "A gan ya faɗa mini mai ke damun Zaitun, amma fafur yake faɗi. Dukkaninsu sai kuka suke kamar za su mutu. In dai corona ce, ai akwai maganinta. Sannan har ciwon ya kama Zaituna, wallahi babu wanda ya faɗi mini. Sai albarka mai suna na ita faɗa mini. Saboda tsabar rashin mutunci na Aida, akan kawai Rumana ta gaya mini Zaitun ba ta da lafiya. Shi da suka haɗe mata kai har da marinta. Da haka dole ku ɗauki matakin gyara, an ba haka ba zan gyara su da kaina." Nan na ta ƙarasa zance tana bubbuga cinyarta saboda iya masifa. Gyaran murya Daɗi Bashir ya ce, "Nanna, ki yi haƙuri, duk mun ji ƙorafinki kuma ba su kyauta ba. Insha Allah gobe za a tara kowa a gidan nan. A ja musu kunni, don haka a nan falon za su baki haƙuri da kansu. Har ma sun isa su raina mana uwa. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana hajiyar mu. Nanna, za a yi musu faɗa, amma fa kar ki ƙoƙarin kare kowa. Ki san ke da su sai Allah ya faɗa. An jima kaɗan shiri, ko mun shiga tsakaninku kafin wani lokaci kaɗan za a gan ku tare." In ji Abba Nazim yana dariya. "Ni a duk shegen gora na ajiye shi, don na gane iska na wahalar da mai kayan kara, ni da wahala da su, uwayensu da sanin daɗinsu. Da sannu duk sai sun gane ana wanka ɗan maganin dauɗa ne, don kujera nake mai daɗin zama, sannan ko su so, ko su ki inda nake suke taso." In ji Nanna tana ci gaba da jan carbinta. Arham ya kawo iya wuya don ya ga Nanna na faɗa tana nuna shi tana hararar shi. Kan shi har ya ƙara ciwo, ya ƙosa ya fita falon tsohuwar don faɗanta ya ishe shi. Sai sa ya tashi daga sashenta ya koma nasu. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja yana ci gaba da sauraron su. Sai lallashi ne suke a ƙarshe fira ta baje kolinta. Sun jima sannan suka fito daga sashen na Nanna. Arham yana ganin sun fito ya ji faɗuwar gaba a lokacin da ya ji suna faɗin za su bi Daɗi don su gano Zaitun. Amma basarwa ya tare da shafa kanshi ya ce, "Abba, da kun bari har gobe, don likita ya ce kar a tashi ta daga bacci, tana ɗakin da tunda ta sha magani ta kwanta." "Au, to babu damuwa, a bar ta kawai ta huta, Allah ya sauwaƙe." In ji Abba Nazim. "Yaya, to sai mun fito isha'i, ko ni zan je in ci abinci." Abba Sami ya ce yana musabaha da yayin shi. Dadi ya ce, "To shikenan, ku gaishe da su." Daga nan kowanne ya nufi hanyar da za ta sada shi da sashensa. Dadi na gaba, Arham yana bin shi har suka shiga babban falon gidan. Jin muryar Daɗi ya haifar mata da mugun faɗuwar gaba, wanda tsoro da fargaba suka bayyana ƙara a fuskarta. Goge ƙwalla ta yi tare da tashi daga inda take tana gyara jikinta, tare da saita nutsuwar ta wuri ɗaya. Da sauri ta fito daga hanyar ɗakin Zaitun, muryarta a dasashe. Ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yallaɓai, ya hanya, an dawo lafiya?" "Yauwa." Dadi ya amsa yana karanta yanayinta don ya ga duk ta sauya. "Ya Zaitun ɗin?"
Ya tambaya tare da kafe ta da ido. Da sauƙi, ta ba shi amsa tana ɗan yawo da idonta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya sannan ya zauna ya ce, Arham, wai ke damunta ne? Arham da Momi kallon juna suka yi, sannan ta yi gyaran murya ta ce, Daddy, ka bari ka watsa ruwa ka ci abinci, daga baya sai a yi maka bayanin komai, ai da sauƙi sosai. Ba zan iya ba Hajiya. Da kin san yadda na iso garin Katsina da baki ce in ci abinci ba. Ku sanar da ni me ke damun Zaitun. Momi zama ta yi dirshan tsakiyar falon ta mai da gabanta gabas tana hawaye. Arham ma saman gwiwoyinsa ya zauna tare da sunkuyar da kanshi ƙasa yana nazari. Da ke nake magana, Umman Zaitun. Wame ne wani ɓoye-ɓoye? Daman nan ta ce kun ƙi ku sanar mata. San hakan bai dace ba. Ai kowane rai yana tare da ƙaddara. Ko da gaske koronan ce? Idan ita ce sai mu kai ta inda za a killace ta a bata kulawa ta musamman. Za ta warke, wannan kukan ba mafita ba ne. Daddy, ƙaddarar Zaitun ta wuce tunanin mai tunani. Ba korona ba ce, abin da zan ce sai ka yi haƙuri da abin da za ka ji. Goge hawayenta ta tare da kallon ɗanta cikin damuwa ta ce, Arham, ka faɗa masa abin da likita ya ce. Tsaye tashi ya ce, Momi, ina sakamakon? Tana kuka ta ce, ina ga yana wurinta. Daddy, bari in ɗauko result ɗin a ɗakinta. Da muka gane wa idonka ya fi a baka labarin. Daga na yi hanyar ɗakin Zaitun sai dai ya murɗa gam ƙofa a rufe. Da sanyin murya ya ce, Momi. Da sanyin murya ta ce, Momi, ki yi haƙuri, ba zan buɗe ba. Wallahi duk na ɓalle ƙofar nan sai na karya ki Zaitun. Ki buɗe ta yanzun nan. Arham ya ce a tsawace. Hantar ciki na ji ta kaɗa, da sauri na tashi daga cikin ƙofar. Ina ja da baya kamar mai tsoronta. Rufe baki na ne tare da rufe ido ina rusa kuka. Ba za ki buɗe ba? Ya sake faɗi a harzuƙe. Ɗakin na duba ko zan samu hanyar guduwa, amma ban ga ta inda zan fita ba. Jin yana jijjiga ƙofar iya ƙarfinsa ya sa ni shahada. Hannuna yana rawa na murza makullin. Da gudu na haye tsakiyar gado. Tsaye na yi na ƙame ina tattara rigata. Dan ji nake tamkar in fira in yi sama kan in ƙara faɗowa duniya. Fuskar shi mutu ke shigo ɗakin ko ina ya bi da kallo cike da mamaki. Ganin irin ɓarnar da na yi sannan ya dube ni. Tsantsan ɓacin rai da takaici ya mamaye fuskar shi. Haɗe hannayen shi yana kallo na kallo irin na tsana. Hannu ya miƙo mini yana kanna ido. Saboda fusata ya ce, Ba ni takardun da muka dawo asibiti da su. Ciki na ji ya ɗauki ƙara kamar guguwa. Ba abin da nake buƙata sai in shiga bayi. Da na san a muguwar zawayi ne ya taso a cikin shi. Yana tadda guguwa a uwar hanzanta. Ido na zuba mishi ina kuka, ina tsalle kan gadon tare da matse ƙafafuna. Da ke nake magana. Ya na haɗiye. Me kika ce? Kina hauka ne? Wato wani ƙwarin gwiwa hauka da iskanci kike ji? Ki duba ki gani irin ɓarnar da kika yi mana. Duk kin ɓata mana dukiya haka? Ko don baki san zafin neman ta ba? Ki ɗauko sakamakon gwajin nan ko in ɓaɓɓalla ki a ɗakin nan. Na rantse da Ubangijin da zai cece ni a wurinka. Ya na taune takardun na sa a bayi na yi flushing, amma don Allah ka yi min rai. Ban san a wace duniya na tsinci kaina ba mai cike da duhu. Ya ni kaɗai na san irin yadda nake ji a yanzu, ka yarda da ni. Da zafin nama ya haura kan gadon tare da cafko ni sai ƙasa. Nan take wanke ni da mari. Ƙasa na faɗi dirshan nan hannaye na da ƙafafuwa na suka dinga zubar da jini. Saboda kilasan da na taka da wanda na dafi a ƙasa. Wani irin maruka ya dinga yi yarfa min ta ko'ina, hannun shi ya sa ya dinga yi min rankwashi a kai yana zagi na. Kuka na dinga yi da kururuwa ina kiran Momi, daga can suka jiyo ni. Da sauri suka ƙaraso ɗakin suna faɗin, Menene? Gani yadda jini ke mini zuba ga yara hannu na duka na. Ya sa Daddy ya ingije shi tare da wanke shi da mari. Momi kama ni tana ƙoƙarin ɗaure min hannaye na. Arham bai ce komai ba illa fuskar shi da ya dafi yana huci. Idon shi sun yi ja, wani kallo ya min sannan ya juya ya fice daga ɗakin a fusace. Ni kuma ganin Daddy ya dawo hankali na ya ƙara tashi. Sai ido nake zarowa cike da rashin gaskiya na ce, Momi, bayi zani. Da sauri na isa bayin na rufo ƙofa har da murza ɗan ƙan makulli. Na dinga zuba zawayi kamar an buɗe famfo. Kuka nake da tashin hankali ina zuba aiki. Sai yunƙuri nake yana fita babu dama. Duk jiki na rawa yake saboda tsorona da tashin hankali na sun ƙaru. Ganin da na yi ma Daddy na. Daddy da Momi sai kallon ɗakin suke da mamaki ya ce, Wai ko dai iskokai ne gare ta shi sa kuke ɓoyewa? Momi ta ci gaba da duba irin abin da Zaitun ta aikata ta ce, Ban san me ke damunta ba.
Amma ba Zaitun ɗin ba ce. Ina ga hankalinta ya fita jikinta daga ganin wannan abin da ta shuka. Ka san ba aikin hankali ba ne. Zaitun da ke da tanadi, yau ta lalata komai? Wacce ta san ciwon dukiyarka yau ta ɓannata ta? A iya sani na Zaitun ɗina mai tsaftar muhalli ce, amma gashi ta mayar da nata tamkar na mahaukata. Haɗe hannun shi saman ƙirjinsa ya ce, to yanzu me mafita? Dan kan biri ya yi kama da mutum. Addu'a ita ce maganin komai, Daddy, sannan ita ce mabuɗin duk wata hanyar da ba a gane mafitarta ba. In ji Mommy. Na ɗauki lokaci bayi kafin in gama, amma na kasa fitowa. Ban san me Daddy zai faɗa mini ba, ban san da wani ido zan duba abin ta ƙaunata mahaifina ba, ban san da waɗanne kalamai zan roƙe shi ba. Tsaye na yi jikin ƙofa ina kuka har na gaji na fito. Tsaye na same suna fuskantar ƙofar bayin, fuskokinsu na duba, na duba ɗauke da damuwa. Kamar ba ni da ƙafafu haka na ji domin na motsa su. Na motsa su amma sun kasa wani motsin a zo a gani. Shi yasa na gurfana a gabansu ina kuka. Ganin ni ce silar sa su a damuwa da ɓacin rai. Ya sa nadamar komai a rayuwa ta yi daskarar da ni. Don Allah Daddy, Mommy, ku yi haƙuri, ban san da wani ido zan dube ku ba. Ban san ya zan kare kaina a wurin na ɗaya daga cikin babin ƙaddarar rayuwata ne ya buɗe yau. Wallahi ban da masaniya akan cikin nan, ku yarda da ni. Ciki Zaitun? Ciki fa? Ciki na haihuwa ko na me? In ji Daddy cikin tashin hankali. A gigice na ɗago kaina na dubi Mommy. Duk na dabirce kenan ina tunanin ya bani. Ban san me ke faruwa ba. A gigice na ɗago kaina na dubi Mommy. Duk na dabirce. Kenan idan tunani ya bani daidai, Daddy bai san me ke faruwa ba, ba su faɗa mishi ba. Lallai baki mai yanka wuya, ni na faɗa masa da kaina kenan. Wai da gaske ne abin da take faɗi ko da isko kai ne? In ji Daddy yana kallon Mommy. Da gaske ne, kusan har asibiti huɗu suka je ana ba su sakamako iri ɗaya. Wai Zaitun na ɗauke da ciki, sai dai bamu san ko wata nawa ba ne don ba a rubuta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya ce yana cire hular shi yana fifita. Kuka na dinga rusawa, jikina na rawa ganin halin da ya shiga. Zaitun, waye miki cikin nan? Ya tambaya wannan karin babu dama a tattare da shi. Wallahi Daddy ban sani ba. Ni ma gani nake kamar an yi min ƙarya ko ƙazafi. Don Allah mu koma asibiti a wani binciken, bai yi da wannan ba. Kar ki yaudari kanki Zaitun. Ki faɗa mana ko waye. Mun san ƙaddarar ki ne, ba za ki kauce mata ba. Ba za mu taɓa hukunta ki akan zanen ƙaddarar ki ba. Mommy ta ce tana share ƙwalla. Mommy ban sani ba, ban san ko waye ba. Ban san lokacin da abin ya faru ba, ban san komai ba Mommy, ban sani ba, ban sani ba. Ki yarda da ni. Na faɗi da ƙaraji irin na masifa. A tsawace Daddy ya nuna ni ya ce, na baki daga nan zuwa gobe. Ki yi tunani, ki kuma yi nazari da kyau, domin dole ki faɗi ko waye. Idan ba haka ba Zaitun zaki da na sanin tahowa duniya. Ni zaki ɓata wa suna? Kin manta ni na jagorar Rumshat Estate? Amma abin kunya ya rasa matsuguni sai a ƙofata? Me yasa Zaitun? Me muka miki da zaki saka min da wannan cikin shegen? Me kika rasa? Me ba mu miki ba a duniya Zaitun? Wannan abin takaicin da yawa yake. Da rarrafe na isa inda yake, na riƙe ƙafafuwansa na ce, Daddy, kun yi min komai a rayuwa, amma ku yarda da ni, ban san waye shi ba. Ingijin Daddy ya tare da shuri na. Yana tsaki ya fita a fusace yana ƙara nanata gobe in tabbatar na faɗi ko waye. Mutuwa zuwa ne na ma kasa motsi. Domin a iya zamana da iyayena babu wanda ya taɓa sa mini hannu. Amma ga shi yau Daddy na har da shuri na. Tabbas a halin yanzu ban da mafita. Mommy na duba ko za ta ji tausayi na, ita ma fita ta yi daga ɗakin ran ta ɓaci. Ɗakin na ga yana juya min kamar yadda duniya ta juya mini. Komai ban gani, babu wanda nake iya tunawa a ƙwaƙwalwata sai Alkasim. Don a gani na gobe ne ranar tashin alƙiyamar Rumshat Estate. Gobe ne ranar tonon asirin kowa. Sai duk a mutu tare, amma dole in fallasa sirrin ɓoye. Hausawa na cewa dare mahutar bawa, amma wannan daren ya zama baƙin dare, daren ƙunci, daren firgici, daren tashin hankali, daren kuka da rashin kwanciyar hankali a wurin Mommy, Daddy, ya Arham da ni kaina. Saboda ni da yadda nake na ga rana, haka na ga dare. Ko gezo ban rintsa ba har gari ya waye. Inda na yi sallar asubahi nan na zauna ina kallon ɗakin. Hawayen da ke mini zuba babu adadi na goge.
Wanda duk sun jiƙa mini hijabi. Sai yanzu na ga irin aika-aikar da na aikata. Wani ciwo na ji a raina, ina ma ban lalata wa Daddy na kaya ba. Saboda ba ƙaramar ɓarna na yi masa ba. Ko ina na ɗakin na ci gaba da kallon. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.